Matar nan Hafsat Siraj da aka fi sani da Cucu ta shaidawa kotu cewa ba ita ta hallaka abokinta Nafi'u ba. A baya dai Cucu ta shaidawa 'yan sanda cewa ita ta kashe shi bayan da ya hana ta kashe kanta, amma a zaman kotu ta musanta hakan. A ranar Laraban nan ne dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da Hafsat Siraju a gaban kotun majistiri mai lamba 37 da ke zamanta unguwar 'Yan Kaba bisa zarginta da aikata laifuka guda biyu da suka hada da kisan kai da kuma yunkurin kashe kanta. Haka zalika, rundunar 'yan sandan ta gurfanar da mijinta mai suna Ɗayyaba Abdullahi da kuma wani Malam Adamu mai shekaru 65 bisa tuhumar su da haɗa baki da ɓoye gaskiya tare da bayar da bayanan ƙarya. Ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, Barista Rabi'u Nasidi, da yake jawabi ga manema labarai bayan fitowa daga kotun, ya ce da aka karanta mata tuhume-tuhume guda biyu a gaban kotun, Hafsat Siraju ta amsa laifi akan tuhumar farko, amma ta musanta tuhuma ta biyu.
Ni ne lauyan wato ainihin family ɗin
Sorry da Allah, barista.
Wanda aka kashe. Sunana Barista Rabi Sidi, kuma ni ne lauyan family da wannan ibtila'i ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Da wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan, domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Nafi'u.
Nafi'u.
To amma a yau wa yake tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni, ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu ba.
Yau wa kake kariya?
Kuma dukkanin abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa yake karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumar su da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin ƙarya, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumarsa a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da kara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya case da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa, dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati wanda zai tsaya mata.
Shi ma wani lauya, Barista IS Abdullahi, lauyan malamin da 'yan sanda suka kama bisa zargin yi wa mamaci wanka, ya ce wanda yake karewa ya musanta tuhume-tuhumen da aka yi masa. Ya ce sun nemi kotu ta bayar da belin waɗanda ake ƙara, amma masu gabatar da ƙara sun nemi kotu ta ba su dama su yi nazari na wannan buƙata kafin bayar da matsayarsu.
Za su soki neman belin namu ko ba za su soka ba.
To gashi amma misali an kawo su gaban kotu, an raba takardar tuhumar, kowane tasa daban. Ya kuke kallon wannan abin? Ko a gurin ku yayi haka aka yi?
Wannan babban nasara ce ta raba musu takardar tuhuma, saboda su ba su yi laifin kisa ba. Don haka gwamnati ta yi musu adalci, su ba a caje su da laifin kisa ba, kuma ba a haɗa su da wacce ake caja da laifin kisa ba. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su.
To amma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Kiyawa, ya ce waɗanda ake zargi sun amsa dukkan tuhume-tuhume da ake yi musu. Kotun dai daga bisani ta ɗage zamanta zuwa ranar 8 ga watan Janairu domin yanke hukunci akan buƙatar bada belin su. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan Kano Kiyawa ta ce a ranar Alhamis ne jami'an su suka kama Hafsat Siraju, 'yar shekara 24 da ke unguwa uku, bisa zargin kashe Nafi'u Hafiz, ɗan shekara 38, a gidanta na aure. Kazalika binciken 'yan sanda, a cewar sanarwar, ya kai su ga kama mijin matashiyar da yawa Abdullahi mai shekara 38, sai kuma Malam Adamu mai shekara 65.